Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Madina Hausa TV ke gabatar da Kurman Dutse. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Hassana Sulaiman Matazu ke farin cikin sake kasancewa da ku a shirin namu. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin 'yar gwagwarmaya Olamide Thomas akan kuɗi wuri na gugar wuri har naira miliyan 10. Turƙashi daga ƙasa mai tsarki kuma, kotun ƙasar ce ta saki tare da wanke 'yan Najeriya uku da ake zargi. Ana wata ga wata. Daga babban birnin tarayya Abuja, mummunar fashewar bam ce ta faru a wata makaranta. Waɗannan da ma wasu labaran a cikin shirin namu. Bari mu buɗe tabarmar shirin namu da garin Abuja, inda za ku ji cewa babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin 'yar gwagwarmaya Olamide Thomas akan kuɗi naira miliyan 10. Ana dai zargin ta ne da yin kalaman ƙazafi akan ɗan gidan shugaban ƙasa Seyi Tinubu a kafar sada zumunta. An kuma buƙaci Thomas ta gabatar da mai tsaya mata. Alƙalin kotun ya buƙaci mai tsaya mata ya gabatar da takardar bayanin kadarorinsa tare da gabatar da takardar shaidan biyan haraji na tsawon shekara 3. Ya kuma bayyana cewa dole ne mai tsaya mata ya zama mazauni ne a cikin yankin da kotun take da hurumi. Daga ƙasar Saudiya kuwa, kotun ƙasar ce ta ba wa wasu 'yan Najeriya uku damar shaƙar iskar 'yanci tare da wanke su daga zargin da ake yi musu na safarar ƙwayoyi. 'Yan Najeriyar uku dukansu mata ne da aka kama tare da gurfanar da su a gaban kuliyar ƙasar. A wata sanarwa da muƙaddashin kakakin ma'aikatar harkokin ƙasashen waje Kimiebi Ebienfa ya fitar a Abuja a ranar Lahadi, sakin ya biyo bayan wata hulɗar diflomasiya da gwamnatin Najeriya da mahukuntan Saudiya suka yi. 'Yan Najeriyar uku da suka haɗa da Hadiza Abba, Fatima Mala da Fatima Gambo an kama su ne bisa zargin mallakar wani abu da ake zargin hodar Iblis ce a lokacin da suke aikin hajji a ƙasar Saudiya. A cewar sanarwar, an kama su ne tare da gurfanar da su a gaban kotun a ranar 5 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 a filin jirgin saman Yarima Mohammed bin Abdulaziz da ke Madina, kuma an sake su bayan shafe watanni 10 a tsare. To a nan gida Najeriya kuwa, gwamnatin Najeriya ce ta tsaurara matakan kariya da shirin killace fasinjojin da ke shigowa daga ƙasar China bayan ɓarkewar wata sabuwar annoba da ake yi a halin yanzu a ƙasar. Rahotanni daga ƙasar sun nuna cewa annobar ta haifar da cunkoson jama'a a asibitoci domin samun taimakon gaggawa. A cewar hukumomin ƙasar, sun ce an samu ƙaruwar masu ɗauke da cutar wacce aka yi wa laƙabi da HMPV, musamman ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 14 a sassan arewacin ƙasar. To rikicin duniya dai da mai rai ake yin sa, domin dai daga babban birnin tarayya Abuja, mummunar fashewar bam ne ya faru a wata makaranta da ke wata unguwa a Abuja, inda ya kashe ɗalibi ɗaya kuma ya jikkata wasu huɗu, kamar yadda waɗanda suka ga abin da ya faru suka shaida wa jaridar Premium Times. Wani jami'in tsaro ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 12 na rana a yau Litinin a wata makarantar Islamiyya da ke unguwar Kici Biyu a yankin ƙaramar hukumar Wari, kimanin kilomita 42 daga tsakiyar birnin Abuja. To Allah ya kyauta. To 'yan magana dai sun yi gaskiya da suka ce na kwance bai ga zama ba, domin dai daga jihar Legas hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ce ta yi zabarin manyan dilolin ƙwaya, ciki har da masu shirya fina-finai a lokacin bukukuwan sabuwar shekara. Hukumar hana sha da miyagun fataucin ƙwayoyi a Najeriya ta yi wannan kamen a jihohin Legas da Kwara, Kano da kuma Rivers da tare da ƙwace wayoyi masu yawa, kamar yadda sanarwar daraktan yaɗa labarai na hukumar ya bayyana. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin ɗaukacin abokan aiki da suka dafa wajen ganin shirin ya zo gare ku bisa jagorancin Salim Muhammad Gali, sai ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Suleiman Matazu, nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku.